ولد الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي رمضان يا
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 11 ga watan Ramadan, hijira 1446, 11 ga watan uku, watan March 2025. Muna nan dai a cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 256. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya bayyana kansa da sunayensa da siffofinsa da ayyukansa waɗanda suka bambanta shi da halittarsa a cikin wannan aya mafi girma a cikin Alƙur'ani, Ayatul Kursi. To sai Allah ta'ala dalilan da ya zuba da hujjojin da ya bayar sun wadatar da ba sai an wa mutum tilas ba kafin ya imani da Allah. Shine dalilin da ya sa wannan aya ta maye bayan waccan Ayatul Kursi. Cewa tunda an yi bayanin Allah cewa shi ya yi halitta, shi ya mallaki halitta, shi yake gudanar da halitta, wannan yasa ya cancanci a so shi, ya cancanci a girmama shi, ya cancanci a yi kwaɗayin abin da ke wurinsa na rahamarsa, sannan a ji tsoron abin da ke gurinsa na azabarsa, sannan in ya ba da umarni a ɗauka a yi, in ya yi hani a hannu, idan ya yi wata baiwa ko wata kyauta ko wani alheri, ya cancanci a ce masa an gode. Idan wata jarabawa ta zo daga gurinsa, ya kamata a yi haƙuri. Idan an masa laifi, an yi ba daidai ba, a tuba, a ce an daina, a nemi afuwarsa da gafararsa. Waɗannan abubuwa guda tara daga waccan Sura da muka ko aya da muka karanta ta tabbatar da cewa Allah ya cancanci duka waɗannan. Sannan ya cancanci a bauta masa da ikhlasi akan koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To bisa haka Allah ya ce la ikraha fid din. Babu yin tilas a cikin addini. Ma'ana ba a wa mutum tilas da ƙarfin tuwo ya shigo addini. Duk wanda ya shiga addini gamsuwa ce da yadda da kuma amincewa. Shi yasa duk wanda ya zo zai karɓi musulunci muke tambayarsa, wani ne ya yi maka dole ko ya yi maka tilas ko kuma ya takura ka sai ka shiga musulunci da ƙarfin tuwo? Zai ce a'a, ni ne na gamsu, ni ne na yadda, ni ne na amince. To kamar yadda ba za a yi maka tilas ka shigo ba, ko ba wanda ya isa maka tilas ka fita. La ikraha fi din, la ikraha fi idkhal wa la ikraha fi ikhraj. Ba wanda zai ce fita, ba kuma wanda ya isa ya tilasta ka da ƙarfi sai ka shigo. Wannan aya malamai sun yi maganganu guda biyu a kanta. Magana ta farko shine wannan a farkon musulunci kenan, lokacin da da'awa da kira da bayyanar da tauhidi da bayyanar da imani da annabta da bayyanar da imani da ranar lahira suka fi ƙarfi ko aka fi kira zuwa gare su, shine tauhidullah da kuma al-ma'ad da annubuwa, at-tauhid wal ma'ad wan nubuwa. Mafi yawa surorin Makka zaka ga suna tabbatar da waɗannan abubuwan guda uku. Na farko, amma yadda, amma amince cewa Allah ta'ala shi kaɗai ya cancanci bauta. Sannan a yadda a amince cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzan Allah ne. Sannan a yadda a amince akwai ranar ƙarshe, akwai ranar sakamako, akwai ranar tashi, akwai ranar tattaruwa, akwai ranar haɗuwa, akwai ranar hisabi, akwai ranar sikeli, akwai ranar mizani, akwai ranar siraɗi, akwai ranar tantance 'yan wuta da 'yan aljanna, kowa ya karɓi sakamakonsa ko a hannun dama ko a hannun hagu. Wannan shine abin da waɗannan surori da ayoyi na Maka suka fi ba da ƙarfi a kai. Suka ce to a wannan lokacin ne. Sannan malamai na biyu suka ce a wannan aya tana nan har yau tana hukunci cewa ba wanda za a masa tilas sai ya musulunta. Domin ai idan an je ƙasa ma, idan ana yaƙi, akan ba wa waɗanda suke ƙasar zaɓin ɗayan uku. Na farko, ku karɓi a musulunci bisa amincewarku, bisa yardarku, bisa gamsuwarku. In sun ƙi, a ce ku dinga ba da haraji, to ku zauna a addininku, amma za mu dinga karɓar haraji a hannunku, za mu dinga karɓar rabanu a hannunku, domin mu ba ku kariya, mu tsare ku, ku kuma rayu ƙarƙashinmu ba tare da an zalunce ku ko an cuce ku ba. In sun ce ba su yarda da wannan ba, sai a ce to ko ba ku isa ku shiga gaban da'awa da ake kira zuwa ga Allah ba. So da haka sai a buɗe, a shata, a fafata. In sun yi nasara shikenan, in mun yi nasara shikenan. Waɗannan su ne matakai guda uku waɗanda ake ba wa ƙasashen da aka kai musu yaƙi domin a ba su dama ko dai su musulunta bisa raɗin kansu, ko kuma su ba da jizya, ko kuma a fafata, wanda ya nasara shikenan. Shi yasa la ikraha fid din tana nan cewa ba za a wa mutum tilas ba ya shigo, haka ko ba za a wa mutum tilas ya fita ba. Amma in ka shigo, tilas kuma a tilasta ka bi dokokin musulunci. Kada wani yana musulmi a ce tashi kai azumi, ya ce la ikraha fid din. A ce tashi kai sallah, ya ce la ikraha fid din. A ce ka bi iyayenka, a'a, tunda ka shigo musuluncin ai ba wasa ya shigo da kai ba. Wanda ya shigo addini to kuma dole ne ya yi shi bil haqqi. Dole ka yi shi bil haqqi. Dama ka gamsu ne cewa za ka bi umarnin Allah, in ya ce a yi za ka yi, za ka hannu idan Allah ya hana, kuma ka yi suranda, ka miƙa wuya zuwa ga Allah. Sannan wani abu na Allah kuma cikin rahamarsa da jin kansa bai sa addinin ya yi wahala ko ya yi tsananin da ba za a iya yinsa ba. Domin ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. Allah ya ce ban sanya muku kunci da takura ba a cikin addini. Dinullahi yusrun, yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah yana nufin sauƙi, baya nufin kunci. Yuridullahu an yukhaffifa ankum. Allah yana son ya sauƙaƙa muku, baya son ya matsa muku.
Da haka aka ce shari'ar musulunci wacce Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ita ta bambanta da abu uku. Na farko, adamul haraj, babu kunci, babu takura, babu wahala. Abubuwan da ake yi a musulunci ba masu wahala ba ne, ba masu kunci ba ne, ba masu takura ba ne. Yanzu misali, mu ɗauki rukunan musulunci guda biyar, wanda gaba ɗaya musuluncin an gina shi ne akan waɗannan rukunai guda biyar. Kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan shine tushe na farko. Na biyu, yin sallah. Na uku, ba da zakka. Na huɗu, yin azumi. Na biyar, zuwa aikin hajji ga mai iko. Don ka ɗauki waɗannan, na farko imani da Allah da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin Allah kaɗai za a bautawa kuma manzon Allah kaɗai za a bi wajen koyon shari'a. Wannan ai ba shi da nauyi in a zuciya ka ƙudire, ba shi da nauyi in ka zo faɗa da baki, ba shi da nauyi in ka zo aikatawa. Ka ana yin su ba mai tsawo ba ne. A cikin awa 24 da muke da shi kulli yaumin, minti 440 kullum muke cinyewa. Sallah ba ta wuce awa ɗaya in ka haɗa ta a zahar. Ana wuce minti 10 ana azahar? Duk masallacin da ya kai minti 15 yana azahar, wataƙila gobe ba za a cika ba. A dai aƙalla dai minti 7, 8, in an yi nisa minti 10. To kaga ko ka ɗauka ma ana azahar minti 10, la'asar minti 10, magariba minti 10, isha minti 10, asuba minti 10, in ka haɗa nawa kenan? Minti 50. Kaga ko awa ɗaya ba a ci ba a cikin awa 24. To meye na wahala a cikin yin sallah? Sannan kuma ka ɗauki azumi. Azumin nan ƙwaya 30 ne ko 29. A cikin kwana 365 a shekara, an ce ai kwana 30. Kwana 30 a cikin 360, a 300 da 65, 365, in an ɗauki kwana 30, saura kwana nawa? Saura kwana 335. Kaga bai kai ma 10% na shekara ba. Sai in ka hada da sittan Shawwal, ka yi azumi shida a cikin Shawwal, ka hada da 30 na Ramadana, wancan na farilla, wannan na farilla, wannan na nafila, don kai 36, shine an samu 36 sau 10, shine zai baka 360. Har yau akwai raguwan biyar. Kaga ashe kenan azumi bai da wahala. In ma yana da wahala, to sai an yi wata 11 ba a yi shi ba. In ma an sha wahalar, kafin ya zagayo an huta, an yi hutun wata 11 kafin a sake yin azumin farilla. Kuma sannan daɗin da aka zuba a cikinsa ba zai sa baka jin wahalar. Na farko, azumi na Allah ne, shi yake ba da sakamako. Sannan in kai kyakkyawan sahur, kai kyakkyawan buɗe baki, ko sai ka ji azumin ma ba wahala. To in ma da wahala, daɗin da za a samu a ciki na gafaran Allah da afuwarsa da ɗaukaka da ‘yanci daga wuta ya mantar da mu wahalar. Don ka ɗauki zakka, ita ce ta huɗu. Zakka, menene zakka? Zakka bautar Allah ce ta hanyar fidda dukiya keɓantacciya a ba wasu bayan Allah keɓantattu. Na biyu, ka faranta wa kanka. Na uku, ka kyautata alaƙa tsakaninku. Na huɗu, ya zama masoyinka. Na biyar, ya daina maka hassada. Na shida, da ya ji ihu a gidanka zai ɗauko sanda. Allah ka mai da shi mai gadinka, domin tunda ya san kana ‘yan masa, in ya ji za a ƙwace zai kawo ɗauki. Sannan in ya ji za ka yi asara, yana addu'a Allah ya kiyaye, saboda ya san yana da nasa kasan a ciki shi ma. Yana Allah ya baku mu samu. To kaga ashe kenan zakka ba ta da nauyi. Duk miliyan 1, 25,000 ake cire mata zakka. 25,000 sau 40 shine miliyan 1. To yanzu dan Allah, dan ka cire 25,000 a cikin miliyan 1, saura nawa? Saura 975,000. To me za ka ji dan ka ba wa ɗan uwanka? Tu'khazu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim.
Annabi alaihi ce a karɓa daga masu wadata a bawa marasa wadata. In akuya gare ka ta kai 40, an ce ka ba maƙocinka ƙwaya ɗaya, ka ba wa mai buƙata ƙwaya ɗaya. Me a cikin wannan? In saniya gare ka ta kai 30, an ce ka ba wa talakawa ƙwaya ɗaya, ko ladan ganin ido ma. Me wahala a nan? Ka noma hatsi ya kai tiya 60 sau biyar, tiya 300, an ce ka ba da tiya 10, ka ba da tiya 30 a cikin 300, 1 bisa 10. In noma kai na rani wanda kai kake bar ruwa da kanka, an ce ka ba da tiya 15 a cikin tiya 300. Me na wahala a cikin nan? Me na kunci? In haji ne, ce aka ka je sau ɗaya tak a rayuwarka. In ma ba a ce ka je haji ba, ka tafi kallon gunki a wata ƙasa, tunda ɗan adam yana son yawo. To sai Allah ta'ala ya sanya ziyara, shine ma'anan hajji, ziyara. Ka je gurin da yafi ko ina daraja a duniya, shine Makka da Madina. Kuma aka tanada maka kaɓakin lada in ka je Makka, ka je Madina, ka yi ziyara, ka je Makka, ka yi haji, ka yi umara. Ladan da za ka samu a tsakanin Makka da Madinan nan, kuɗi ba zai siya ba. To me na wahala a cikin wannan addini? Daka wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. Daka ba dalilin da zai sa a ki musulunci. Sannan taqalilu takalif, musulunci ba shi da nauye-nauye da wahalce-wahalce da yawa. An ce kai alwala, sai ga ruwa, amma ruwan kai kana da rashin lafiya, in kai amfani da ruwan zai haifan maka da rashin lafiya, ko zai ƙara maka rashin lafiya, ko zai kawo maka jinkirin warkewa. Sai aka ce yi taimama. Za ka yi sallah a tsaye, aka ce in baka da lafiya ka jingina, in ba zai yi ba zauna, in ba zai yi ba ka jingina, in ba zai yi ba ka kwanta. In kana halin tafiya, aka ce an ɗauke maka azumi, ka rama in ka sha. Sannan sallah an maka discount na duk wata sallah mai raka'a huɗu ta koma an maka discount na 50%, maimakon kai huɗu sai kai biyu. Sannan ka haɗa azahar da la'asar, ka haɗa magariba da isha. Sannan ka sa hufi kai shafa hawa 72 kana shafa a kansa ba tare da ka cire ba, in ba janaba ce ta zo ba. Duk wannan menene? Sauki, sauki. Amma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Kuma hajjin nan kayi so ɗaya ne tak a rayuwa, ba a so ko kuma ba a tilasta maka ka koma ba, sai in kai kake son ka koma don ka samu lada. Kuma in kai hajjin nan za a wanke ka tas daga zunubinka, ka dawo kamar ranar da mahaifiyarka ta haife ka. Sannan alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Man hajja falam yarfus wa lam yafsuq raja'a ka yawma ko ka yawmi waladathu ummuhu. Ya dawo fes kamar yau aka haife shi. In Allah ya karɓi hajjin, abin da zai maka kenan. Sannan ka shiga harami, in kai sallah azhar sau 1000 za a rubuta ma. In ka yi la'asar sau 1000 za a rubuta ma. In ka yi magariba sau 100,000 za a rubuta. Kowace 100,000, 100,000, 100,000 za a dinga rubuta ma. To ko ba za ka yi sallah 100,000 ba sai ka shekara 55 da wata 6 da kwana 20. Sannan kai sallah 100,000. In kullum kana sallah, kullum kana sallah, to ba za a ce ka yi sallah 100,000 ba, don kullum biyar kake yi, biyar biyar. To ba za ka yi 100,000 ba sai ka shekara 55 da wata 6 da kwana 20. To ga wani guri da za ka je ka samu sallah ɗaya daidai take da ka shekara 55 da wata 6 da kwana 20 kana sallah. In Ramadana ya shigo, ga wani dare ƙwaya ɗaya an dunkule, an mulmule, an cure, an lailaye sama da wata 1000 a cikin dare ɗaya. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, lailatul qadri khairun min alf shahr. Yafi wata 1000. Ba za ka yi wata 1000 a duniya ba sai ka shekara 84 da yan kai. Da haka masu wata 1000 a nan gurin kaɗan ne. Yawa, mu ma ba mu yi wata 1000 ba. Ni da Allah ma ba mu yi wata 1000 ba. To kaga ashe wata 1000, to Allah ya san kafin kai wata 1000 sai ka daɗe a duniya, sai ya dunkule maka ladan da zai baka na ibada a cikin dare ɗaya daidai da wata 1000 Ko ma fiye da wata 1000. Bisa in goman ƙarshe ya tsaya, Annabi alaihi salatu wassalam ahya lailahu wa ayqaza ahlahu wa shadda mi'zarahu alaihi salatu wassalam. Da haka kenan wannan addinin namu bai da buƙatar ma sai an yi ta kokawa da mutum an wani, a'a, bayanin kawai za a yi maka kaji ya gamsu da kai. Yana da tsarin aure, yana da tsarin sadaki, yana da tsarin tarewa, yana da tsarin rabuwa, yana da tsarin kasuwanci. Kai hatta ban ɗaki da kake ganin ana shigarsa ɗin nan a banza, yana da tsari kusan 24 na yadda ake shiga ban ɗaki, da wace ƙafa ake shiga, me ake faɗa in za a shiga, ya ake tsugunnan, da me ake tsarki, me ake shiga da shi ba a shiga da shi. In ka duba cikin ahkamu dukhulul kala, hukunce hukuncen shiga ban ɗaki, za ga hukunce hukunce ne wanda malamai sun kai shi 20 da kusan huɗu. Don ka gane wannan addinin namu ba addinin ƙazanta ba ne. Addini ne da ya ce ai wanka, addini ne da ya ce ai wanki, ɗaharatu hadathin wa ɗaharatu khabathin. Ɗaharatu khabathin shine thiyab wal badan wal makan, inda kake a samu tsarki, a samu tsarki a jikinka, a samu tsarki a tufafinka, a samu tsarki a jikinka. So da at-tahuru shatrul iman. Wannan addinin wa zai guje shi in ba mai asara ba, in ba asararre ba? Kuma in baka addini, abinda kake na rayuwarka na yau da gomai sai ya fi addinin wahala. Ka gaya min wanda baya addini ya samu hutu. In ka ƙi Allah, ka ƙi taimaka addinin Allah, sai Allah ya kafa wani abu, sai ka je ka shiga ciki na shiriri ta kai ta yi, ka ƙarar da rayuwarka, ka ƙarar da ƙuruciyarka, ko ba nasara. Saboda haka wanda bai share kasuwa ba, wanda bai share masallaci ba, to saboda haka la ikraha fi din. Wani addini ake nufi a nan cewa ba a wa mutum tilas ya shige shi? Shine addinin da Allah ya yarda da shi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, al-yawma ya'isa allazina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Inna ad-dina inda Allahi al-islam wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wa wassa biha wa awsa biha Ibrahim banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Inna ad-dina inda Allahi al-islam. Al-islam shine ma'ana la ikraha fi din. An ce dalilin sauka wannan aya ko ta mata da a cikin mutanen Madina, wato in ta haifi 'ya'ya sai su mutu, in ta haifa sai su mutu. Sai wani ya bata shawara, an kin haifi ɗaki sa shi a addinin Yahudu, ba a mutuwa an shiga can. Kafin zuwan addinin Musulunci ne. Da ta haifi ɗako ta sa shi a addinin Yahudu, sai kuma bai mutum ba. Kaji wani iko kuma na jarraba. Ta haifi wani ma, to da Musulunci ya zo sai kuma take sha'awar ta jawo su su dawo Musulunci, tunda yanzu ta gane addinin gaskiya, sai ta je take wa 'ya'yan nata tilas sai sun musulunta. To an ce dalilin sauka ayan nan kenan, aka ce a'a, kake matsa musu, ki musu bayani kawai, in sun gamsu su taho, in ba su gamsu ba, in kai baka son Allah, to Allah me zai da kai? Wallahu ganiyun anil alamina. Ba ma kai ba ma, duk duniyan nan Allah baya buƙatar wani abu a gurin kowa. Bautan nan da muke yi cancanta ce, Allah ya cancanci a bauta masa. In ka yi, kanka kaiwa, in ba kai ba, kanka kaiwa. Asarar rashin yin kai za ta shafa, amfanin yin kai zai amfana. Da aka saɓon mai saɓo baya cutar da Allah, ɗa'an mai ɗa'a ba ta ƙarar da Allah. Allah yana nan a Allahnsa, bauta masa baya ƙara mai da shi Allah, kamar yadda saɓa masa baya rage shi a matsayinsa na Allah. Da haka Allah Allah ne, ka bi shi ka amfana da bin, ka saɓa masa ka cuti da saɓan. Subhanahu wata'ala. To sai Allah ya ce qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayyi. Ar-rushdu daidai, shari'a ta bayyana, min al-ghayyi daga barna, daga kafirci. Ar-rushdu a nan musulunci, al-ghayyi kafirci. Ko ar-rushdu yana nufin shari'a daidai, gayyi kuma yana nufin bata.
Ko kuma ar-rushd yana nufin adalci, gayyi yana nufin zalunci. Ma'ana qad tabayyana ar-rushdu min al-gayyi, shari'a ta bayyana daga abin da ba shari'a ba, ko ta bambanta, ko ta fito fili an bambance ta. So da haka yanzu waye duk wanda yake bukatan, yake da wata tambaya akan wani abu da ya shige masa duhu akan musulunci, a musulunci akwai amsarta, akwai amsarta a musulunci. To kun ga ashe kenan addini wadatacce ne, baya buƙatar sai an tilasta wani, an daki wani, an takura wani, an ce sai ya musulunta. Faman yakfur bit tagut, wanda duk ya kafirce ma at-tagut, at-tagut wanda ya ƙetare iyaka, daga tagha, tagha ya tagha dughyanan iza jawaza haddahu. Duk abin da ya ƙetare iyaka, ya wuce gona da iri, sai a ce tagha. Inna lamma taghal ma'u hamalnakum fil jariya. Tagha la yatgha. Izhab ila fir'auna innahu tagha. Tafi fir'auna, ya wuce gona da iri. Shi a matsayinsa na bawa ya ce shi Allah ne, ya yi mai kenan? Ya wuce gona da iri. Da haka aje a sakko da shi matsayinsa, a gaya masa shi fa mutum ne, ba Allah ba ne shi. Da ya ce ana rabbukum al'a'la, ma alimtu lakum min ilahin ghairi. A'a fir'auna, wannan kujerar tafi ƙarfinka, ka dawo matsayinka na mutum. Akai akai da shi, ya ce shi bai yadda ba, sai da ya ji ruwa, sai da ya ji ruwa ya kira Habu, sannan ya ce amantu, ji fir'auna, amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Kai, kaji amantu da muslimina da la ilaha illallah duk a bakin fir'auna. Ashe duk ya san waɗannan kalmomin, ya haddace su, ya yi tilawarsu, ya yi satinsu, ya fahimci ma'anarsu, amma saboda ɗagawa da Allahn gasken ya kama shi, sai gashi yana kalmar shahada. To amma kalmar shahada fir'auna ta zo ne a ƙurace, ta yi latti. Walaysat tawbatu lillazina ya'maluna as-sayyi'ati hatta iza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'an walal ladzina yamutuna wa hum kuffar. Allah ya ce na ba da ƙa'ida, duk wanda aka yi ta masa wa'azi, aka yi ta karantar da shi, aka yi ta masa wa'azi, ya san gaskiya, ya san daidai, ya fahimci daidai, girman kai ko jiji da kai ko fankama ko daɗin mulki ko daɗin ilimi ko daɗin sarauta ko daɗin matsayi ko muƙami ko mabiya suka ruɗe shi, ya iya karɓa sai da ya ga mutuwa, sannan ya ce na karɓa. Allah ya ce ni ma ko ban karɓa ba. Shi yasa ai kaga amantu ai ta ake so kowa ya faɗa, amma Fir'auna ya faɗa amantu, ya faɗi annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Kowane ɗaya daga cikin ukun nan za ta iya tseratar da Fir'auna in banda lokaci ya ƙure. Amantu kadai wa ana minal muslimina, annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila. Dan ma la ilaha illa Allah sa ta fito ƙarara, shi yasa ya ce annahu allazi amana bihi banu isra'ila, irin Allahn da banu isra'ila suka yi imani da shi, yayi tamyizi. Mala ya ce al'ana, al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Allah ya ce mafi yawa ana nuna mutane aya ba sa gani, sai lokaci ya ƙure. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Ar-rushdu shari'a, sunna, alkitabu was sunna wa ma kana alayhi salaful umma, ya riga ya bayyana. Alqur'ani gashi nan karara, karantawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da take fassara Qur'ani ga ta nan karara, ijma'in malamai gashi nan karara, kyan shari'a da dacewarta da ɗan adam da kowane zamani da kowane guri da kowane mutum da kowane ƙarni ya bayyana a fili. Ko maƙiyan musulunci sun san da wannan. Faman yakfur bi tagut, Wanda ya kafirce ma tagut wa yu'min billahi, yayi imani da Allah, to faqadistamsaka, wannan yayi riko kankan bime bil urwatil wuthqa, da igiya kakkarfa kwakwara, lam fisama laha, wacce ba ta katsewa, katsewa bai tabbata a gare ta ba. Kayi riko da igiyar da ba ta katsewa, kayi riko da abin da baya suncewa, baya katsewa, baya warwarewa, kuma baya karyewa, baya fashewa. Wallahu sami'un alim. Da haka kenan at-tagut, Ibn al-Qayyim ya fassara at-tagut ya ce kullu ma tajawaza bihi al-abdu haddahu, duk wani abin da zai jaka ka kangare, ka ƙetare iyakarka na matsayinka na bawa, min ma'abudin, na wanda ake bauta masa, au matbu'in, ko wanda ake bi, au muta'in, ko wanda ake bin umarninsa. Yace kullu man ja ma tajawaza man tajawaza al-hadda, hadd al-ubudiyya, duk wanda ya ƙetare haƙƙinsa na mai bauta, shi a matsayinsa na mai bauta ya ƙetare wannan iyakan, ya shiga haƙƙin Allah, wata adda ala haƙƙin rububiyya wal uluhiyya wa sara sharikan lillahi yunazi'uhu haqqahu al-khalis. Tagut shine duk abin da mutum ya ƙetare iyaka da shi, ya shiga haƙƙin Allah, ya ce a bauta masa kamar yadda ake bautawa Allah, ko ya ce yana kashewa ya raya kamar yadda Allah yake kashewa ya raya, ko kuma ainihin wato ya ce shi zai shar'anta wa mutane dokoki, ya halasta musu, ya haramta musu, to wannan ya ƙetare iyaka. Isa da malami yake cewa at-tawagit, tawagit guda biyar ne, suna da yawa amma manyan biyar ne. Na farko Iblis, shine shugaban gangararru, dan ba wanda ya kangare kamar Iblis. Shi yasa an ka kangare ma Allah, ai Iblis kai koyi da shi, ba wani sabon abu. In ka ba Allah an riga ka, in ka saba Allah an riga ka. Duk shedancin da mutum zai yi an riga shi, duk abin kirkin da zaka yi an riga ka. Shi sa wani wace ya daina sallah, so ne ce to kai da ka daina sallah, shedan Iblis ya fi ka. Ta kaka Iblis ya fi ni? Aka ce Iblis ya ƙi yi wa Annabi Adam sujada ne, kai kuma ka ƙi yi wa Allahn Annabi Adam sujada. Da haka kenan ka ƙetare shaidan, ka ƙetare Iblis. Shi Iblis ta aka yi wa Annabi Adam mai sujjada da umarnin Allah. Da ya yi sujjadar ba Adam yayi wa ba, wayewa?
Allah.
Allah, saboda Allah ne ya sa shi. Kai kuma Allah zaka wa fa ka ƙi. Da haka kai da ka ƙi wa Allah sujjada da shaidan da ya ƙi wa Annabi Adam sujjada, wane ne babban shaidan a cikin ku? Kai da ka ƙi wa Allah shaidan shine kai ne babban Iblis. Saboda haka shaidan ba irin banda ya zuga mutum ya kangare wa Allah. Sannan man ubida wa huwa radi, duk wanda ya san ana bauta masa, ana ɗaukan Allah ba haƙƙin Allah a bashi, kuma ya yadda da haka, ko malami ne ana masa sujjada, ana roƙonsa, ana shafarsa, ana masa abubuwan da ake wa Allah kaɗai, yana ji ya hana, yake hanawa, to shi ma zama tsagut. Sannan man da'a ila ibadatihi, wanda yake kiran mutane su bauta masa, bambancin su wancan bauta masan ake yi ya ji daɗi bai hana ba, wannan kuma shi da kansa yake kiran mutane su zo su bauta masa, to wannan shi ma ɗagut ne. Haka nan wanda yake hukunci da abin da Allah bai saukar ba, to shi ma wannan ɗagut ne. Ko wanda iya yadda da wannan abin da ake yin bauta da shi ko ake abin nan da shi ba na Allah ba, shi ma ɗagut ne. Bisa za mu ga kalmar ɗaguta Alƙur'ani duk ma'anoninta akan waɗannan ma'anonin suke tafiya. Ɗuguyanihim bi ɗagut, ɗuguyanan, taɗagau, ɗaga, ya ɗaga, ɗagina, a ɗagaituhu, a ɗaga bi ɗagiya, ɗagau, bi ɗagawaha, la ya ɗaga an ra'ahu staghana. Wallazi najtanu bi ɗaguta an ya abuduha. Wanda suka nisanci ɗagut, yanan duk wani abin da zai kira a bauta masa ko kake bauta masa ko ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi, wannan ana kiransa ɗagut. Wallazina kafaru yuqatiluna fi sabili tagut, suna bauta a tafarkin ɗagut, suna yaƙi a tafarkin ɗagut. Waja'ala minhum qiradata wal khanazira wa abada tagut.
Yuriduna an yatahakamu ila tagut wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu tagut. Alam utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wat tagut. Yanan ƙetare iyaka da wuce gona da iri shi ake kira wato ainihin tagut. To Allah ya tsare mu. To Allah ta'ala ya wato yi hukunci akan waɗanda suka wato kafircewa ɗagutu suka imani da Allah, cewa sun yi riko da igiyar da ba ta katsewa. Wannan igiyar da ba ta katsewa an mata fassara biyar. Wasu ce igiyar da ba ta tsinkewa, ba ta katsewa, shine littafin Allah. Duk wanda ya riko da littafin Allah ya yi riko da abin da ba zai katse ba. Wasu ka ce ana nufin al-Islam, wanda ya riko da musulunci shine ya riko da igiyar da ba ta katsewa. Wani ya ce a'a, sunnatun nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya riko da koyarwar manzo Allah alaihi salatu wassalam, to ya yi riko da abin da baya katsewa. Wani ya ce addini kullu, addinin gaba ɗaya, wanda ya riko da addinin musulunci to ya yi riko da igiyar da ba ta katsewa, ma'ana ya riko da abin da, to in ka hada dai duka waɗannan igiyar Allah ɗin ce, da alƙur'ani, da riko da Qur'ani, da riko da sunna, da riko da musulunci, da riko da koyawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk dai riko ne da me? Da igiyar da ba ta katsewa. Sai Allah ya ce wallahu sami'un alim. To mun sake komawa wato wata gwaninta ta Allah subhanahu wataala. Mafi yawan ayoyi sai ga Allah yana rufe su da sunayensa, saboda wannan a zamanin jahiliya akwai kalmomi, ɗagut an san ma'anarsa, kufur an san ma'anarsa, din an san ma'anarsa. Kafin zuwan musulunci duk ba a dinga waɗannan ga Allah. To da suka zo kalmomin a ma'anarsu ta musulunci, kufur ɗin nan kafircewa Allah, iman ɗin nan imani da Allah, ɗagut ɗin nan saɓan Allah, to sai Allah ta'ala sai ya ja hankalin mutane, sai ya rufe ayar da sunayensa. Ma'ana addinin na Allah ne, kuma abin da ya kunsa a cikinsa bayani ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu ji munasabar da ta sa kowace aya za ka ga bambancin sunayen Allah da aka rufe ta da shi ya bambanta da na wata. Wata kaga iri ɗaya, wata kaga akwai bambanci. Wani gurin a ta maimaitawa, wani gurin kuma kaga sunan so ɗaya ke zuwa a cikin Alƙur'ani a cikin wata ayar, kuma sunan Allah ne. To shi yasa Al'alimu Allah ya ambaci kansa da wannan sau 157 a cikin Alƙur'ani, yana siffanta kansa da ilimi. Innaka antal alimul hakim, alimun bi zati sudur, bi kulli shay'in alim, alimun bima kuntum ta'malun, wa huwa al-alimul qadir, zalika taqdirul azizil alim, wa kafa billahi alima, alimul ghaib wa shahadati, allamul ghuyub, wa huwa al-alimu ahata ilman billazi fil kauni min sirrin wa min i'lani. Ibn Qayyim yana wasa sunayen Allah, yace wa huwa al-alimu, wa huwa al-alimu ahata ilman billazi fil kauni min sirrin wa min i'lani, wa bi kulli shay'in ilmuhu subhanahu, fa huwa al-muhit wa laysa za nisyani, wa kazaka ya'lamu ma yakunu gadan wa ma qad kana wal mawjuda fi zal'ani, wa kazaka amrun lam yakun law kana kaifa yakunu zaka al-amru za imkani, subhanahu wa ta'ala. Wa huwa al-alimu, shine masani, a haɗa ya ta haɗe ilman da saninsa, billazi fil kauni, da duk abin da ke cikin halittu, min sirrin wa min ilani, ko a fili yake ko a ɓoye. Wa bi kulli shay'in ilmuhu, ilmin Allah ya haɗa dukkan komai. Fa huwa al-muhitu, Allah a haɗa bi kulli shay'in ilma wa laysa zani siyani, ko ba a jingina mantuwa gare shi. Kazaka ya'lamu ma yakunu gadan, ya san me zai kasance gobe, wa ma qad kana, da abin da ya kasance a jiya, wal mawjud zal'a fi zal'ani, da abin da ke faruwa yanzu yanzu. Wa kazaka amrun lan yakun, haka abin da bai kasance ba kamar babu, ita ma babun tana cikin sanin Allah. Law kana kaifa yakunu, da zai kasance yaya zai kasance, zaka al'amur, wannan al'amarin, za imkani, mai yiwuwa. Allah ta'ala shine mai ji kuma shine mai ilimi. Jin Allah iri biyu ne, ana jingina ma Allah ji da ma'ana amsawa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Rabbana hab lana min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Mai ji, ji ya ji komai, ji da ma'ana amsawa. Wa huwa sami'u yara wa yasma'u kulla ma fil kauni min sirrin wa min ilani, wa bi kulli sautin minhu yasma'u sam'un hadirun, fasirru wal ilanu mastawiyani. Yace wa huwa sami'u, Allah mai ji ne, yara wa yasma'u, yana gani yana jin kulla ma fil kauni, duk abin da ke cikin halittar nan nasa na duniya, cikin kasantattu, min sirrin, abin da ya ɓoya ya ɓuya, wa min ilani, da abin da ya bayyana, wa bi kulli sautin minhu sam'un hadirun, kuma yana da ji halartacce da dukkan sauti. Fasirru wal ilanu, wa asirru qawlakum aw ijharu bihi kenan, wa min ilani, da abin da ya bayyana. Fasirru wal ilanu mustawiyani, duk ɗaya ne a gurin Allah. Wa sam'u minhu wasi'ul aswati, sannan Allah ya ji dukkan muryoyi da dukkan sautuka da dukkan yare da ake magana da su. La ya khafa alaihi ba'iduha waddani, na nesa da na kusa in sun kira Allah di yana ji. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awata da'i iza da'ani, iza da'ani. Allah ce in sun kira ni ina jin kiransu, kuma ina amsa musu, kuma ina biya musu buƙata, kuma ina sane da su. Daga cikin fa'idodin wannan aya, annahu la ikraha, la yukrahu ahadun ala din. Cikin fa'idodin wannan aya, ba a tilasta wa mutum a ce sai yayi addini da ƙarfin tsiya, saboda shiriya ta bayyana daga abin da ba shiriya ba. Sannan na biyu, wato babu wani abu na shiriya sai addinin Allah. In dai ba addinin Allah ka bi ba, to ko me ka bi a ɓatacce ne kai. Amma za ba adal haqqi illa dalal. Bayan gaskiya babu wani abu sai bata. Wa inna au iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Sannan wato addini baya cika sai an tsarkake shi ga Allah ta hanyar kore masa dukkanin abin tarayya, saboda ya ce wa man yakfur bi taguti. Ashe imani baya tabbata sai an fara kore la ilaha sannan illallah. Shine wa man yakfur bi taguti sannan wa yu'min billah. Kenan ba za a karɓi imaninka ba in ka haɗa shirka. Dole sai dai ka yi tataccen addini wanda babu shirka a ciki. Amma in ka ce zan bauta wa Allah tare da wani, zan roƙi Allah tare da wani, zan nemi taimakon Allah tare da wani, zan nemi tsarin Allah tare da wani, a'a, ba za a karɓa ba. Sai dai kai ga Allah shi kaɗai kawai, shine ikhlasi. Sannan dukkan abin da aka bauta ba Allah ba ya yadda da bautar, wannan shine tsagut. Sannan babu tsira ga kowa ranar alkiyama sai wanda ya kafirce wa ɗagutu ya imani da Allah, shine faqadistam saka bil urwatil wusqa. Sannan wannan ya nuna mana ayyuka suna bambanta, wani yana fin wani, wani aikin yana fin wani. A wasu lokutan wani aikin yakan fi wani, a wani zamani kuma wani aiki yakan fi wani. Kenan fifikon aiki yakan zo da ya ce faqadistam saka bil urwatil wusqa, kenan igiyar mafi ƙarfi, wato yayi riko da igiya mafi ƙarfi. Wannan ya nuna mana kenan akwai aikin da ya fi kyau, akwai kuma aikin da Allah ya fi so. Kamar yadda aka tambayi Annabi alaihi salatu wassalam a hadisin Bukhari, wani aiki Allah ya fi so? Yace yin sallah akan lokacinta. Kuma ya zo a hadisi, bawa na bai kusance ni da wani abu da na fi so ba kamar abin da na wajabta masa. Sannan akwai kuma lokacin da aiki yake bambanta gwargwadon mai yin aikin. Shi mai yin aikin shine ya bambanta, ba za ka kamo shi ba. Misali, kar ku zagi sahabbaina, na rantse muku da Allah wanda rayuwa ta take hannunsa, da ɗayanku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhudu na zinare, ba zai riski mudu ɗayansu ba ko rabin mudu. Wa ya taɓa zuwa Maka anan? Wa ya taɓa zuwa Madina? Wanda ya taɓa zuwa Madina ya ɗaga hannu, in masa addu'a ya koma. Wanda bai taɓa zuwa ba kuma ya ɗaga hannu, in masa addu'a Allah ya kai shi Madina. Hai, lalle masu son zuwa Madina suna da yawa. Allah ka kai mu Madina, ka kai mu Madina, kai ta kai mu Madina. Dutsen Uhudu dutse ne mai daraja. Annabi ya ce jabalin yuhibbuna wa nuhibbu. Wannan dutsen yana son mu, muna son sa. Girman sa, na tambayi wani babban malami da ke koyawa a wata babbar jami'a a Madina lokacin da ya saukar da mu a matsayin baki, ya ciyo ya dafa mana jibgegen rago. Kai, Laraba akwai karamci.
Yaji an ce ga wasu malamai sun zo daga Najeriya, sai ce to Allah yana so ya ɗauki abincinmu na dare, mu zo mu ci abinci. Ashe wani girɗe ɗan rago sa aka gasa, aka cika cikinsa da shinkafa. Mutanen na akwai karamci. Wato sun koyi hali irin na Annabi Ibrahim, wa ja'a bi ijlin hanis. Kuma wannan wato bi me bi karufin. To sai nake tambayar sa, wai dutsen Uhudin nan girmansa zai yi kamar yaya? Ya ce eh, akwai wani malami da ya rubutu a cikin littafin sira yake cewa a faɗi haka zai kai kamar kilomita 7, sannan kuma a tsaye zai kai kamar mita 120, banda ƙasa. A ƙasa ko ba a san mita nawa ba ne, amma a sama zai kamar mita 120. To shine hadisin yake fassara mana wannan. In aka dunkule wannan dutsen gaba ɗaya zama gwal, yanzu a ce kana da gwal cikin masallacin nan, nawa kake da shi kenan? Masallacin nan a cika shi fal da gwal, a rufe ƙofar a ce naka ne. To sai annabi sai ya ce dutsen Uhudu da girmansa da tsawonsa da faɗinsa da yawansa, inda gaba ɗaya zai koma gwal, kuma ka zauna a yi layi kai ta ba da gwal ɗin nan har ya ƙare ƙaraf, bai kai mudu ɗaya na alkamar da sahabi ya bayar ba, bai kai rabin mudu na alkamar da sahabi ya bayar ba. Kai, Imam al-Bukhari ya wannan hadisi mai lamba ta 3674. Muslim ya rawaito shi mai lamba ta 6487. Sannan wata rana kuma aiki yakan fifita ne da shi kan kansa jinsin aikin da nau'insa, kamar sallah misali. Kun ga sallah a nan da sallah a Maka da sallah a Madina suna da bambanci. Azahar a Najeriya da azahar a Maka da azahar a Madina suna da bambanci. Duk azahar ce, amma yanzu wanda ya azahar a Maka da wanda ya azahar a Madina da wanda ya azahar a Najeriya, a koma ina a duniya, duk sun yi azahar. Amma saboda fifikon guri, wanda ya tasa a Maka da Madina tafi wanda ya ita a ko ina a duniya. To haka nan wasu lokutan zamani ke fifita aiki, kamar yadda annabi zai ce babu wasu kwanaki da Allah ta'ala ya fi son a aikata ayyuka mai kyau a cikinsa kamar kwanaki 10 na farkon Zilhijja. Kuma akwai lokacin da ya ce wanda ya yi azumi a wata rana a tafarkin Allah, Allah zai nisanta tsakaninsa da wuta shekara 70. Wanda yake cewa sallah a masallaci na ta fifici sallah sau 1000 a wani gurin ba masallaci na ba. Wasu lokacin kuma kaifiyan yadda kai abin da yake bambanta. Wanda ya abu yayi kusa da sunna ya fi lada akan wanda bai kusa da sunna ba. So duk sanda kake ƙara ma aikinka kusanci da sunna, kake ƙara masa ikhlasi, to kana ƙara masa girma da yawa ne da kuma faɗi da inganci da kyau. Wasu lokutan kuma aiki yakan zama ya fifita ne da gwargwadon yadda aka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin yinsa. Wasu lokutan kuma aiki yakan bambanta da gwargwadon irin yadda aka sa ikhlasi a wajen yinsa. Shi sa Allah ya ce Allahu waliyul ladzina amanu. Idan mutane suka yi imani, to Allah shine majibincin waɗanda suka yi imani. To me in Allah ya jibince ka, ka zama nasa, ya zama naka, me zai maka? Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah zai fitar da waɗanda suka yi imani daga cikin dufai zuwa haske. Wallazina kafaru, wanda suka kafirce ma Allah kuma, ula awliya'uhum at-tagut, su kuma waɗannan masoyansu, majibintansu, abokan tafiyarsu su ne tagut. Yukhrujunahum, su kuma suna fidda su minan nuri, daga haske, ila zulumati, zuwa duhu. Ula'ika ashabun nar. Waɗanda ku suka fita daga hasken musulunci suka koma duhun kafirci, waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun, kuma za su dawwama a cikin wuta. Kenan soyayyar Allah, Allah yana so kuma Allah ana son sa. Allah yana son mutum, yana son wasu aiki, yana son wani zamani, yana son wani lokaci. Shi yasa waliyi iri biyu ne. Akwai waliyin Allah, akwai waliyin shaiɗan. Na'am? Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Alladhina amanu wa kanu yattaquna. In mutum ya ce maka shi wali ne, ka ce ba matsala, nawa? Ni wali ne, ka ce nawa?
Ba matsala ka zama wali, amma nawa? In ya ce na Allah, ka ce to ga sifarsa: allazina amanu wa kanu yattaqun. Man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliyan. Wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut faqatilu awliya ash-shaytan in awliya'uhu illa al-muttaqun. Ya zo sai littafi al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish shaitan. So waliyin Allah shine wanda ya yi riko da abin da Allah ya ci, ya yi riko da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci, ya cire son zuciya, ya bi Allah da manzansa zahiri da baɗini. Wannan shine waliyin Allah. In ko kaga mutum ya yi riko da shedanci, yana shan giya, yana zina, yana caca, yana zama cikin ƙazanta da datti da dauɗa, to wannan ko bai gaya maka ba, ka san waliyin shedan ne. Da haka ba matsala, shi wali ne amma na shedan. Yawwa, waliyin shedan ne. To da haka waliyin Allah yana da siffofin da ake gane shi na zahiri da na baɗini. Haka waliyin shedan ma yana da siffofin da ake gane shi na zahiri da na baɗini. Da haka ku daina yin faɗa da masu cewa su waliyai ne amma ba su da siffofin manzon Allah, ba su da halayen manzon Allah, ba sa bin shari'ar manzon Allah, ba sa bin koyarwar manzon Allah. Annabi ya ce a yi, ba sa yi. Annabi ya ce a bari, sun ƙi su bari, kuma sun ce su waliyai ne. To ba matsala, amma waliyan shaiɗan ne. Ko kaga ba rigima. Eh, siffofinsu sun nuna su waliyai ne tabbas, amma na shaiɗan. Wanda kuma Allah ya ce a yi, yayi. Allah ya ce a bari, ya bari. Ya yi kira zuwa ga abin da Allah ya ce, ya kira zuwa ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to wannan waliyin Allah ne. Saboda ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna alladhina amanu, alladhina amanu wa kanu yattaqun. Yattaquna shine mai attaqwa, fi'il al-awamir wa ijtinabun nawahi. In an sa ka kayi, an hana ka ka hannu, to ka samu takawa. To takawan nan da imani su ne suke mai da mutum waliyin Allah. To nan za mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada. Inda muka yi tuntuɓan harshe ko muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Malam, wannan tambaya daga Yola ne, Adamawa State. Mai tambayar tana cewa ta yi aure kimanin shekara 7 da suka wuce, amma Allah bai ba ta haihuwa ba. Da ta je asibiti sai suka ce mata mahaifarta ne yake rufe, in tana so za su iya buɗe mata. Shine take tambaya ko hakan ya halasta. Ta ce tana tsoron kar ta kauce hanya don neman haihuwa, ga ko mijinta ya ƙagu ta haihu. To ai wannan ciwo ne, ashe can ma dama can ma ce a rufe. To kin ga ai ba a rufe Allah ya yota ba, Allah ya yota ne don ta buɗe ciki ya shiga. Sai taki ta ki buɗewa ciki ya shiga. In aka buɗe ciki ya shiga, ina aka saba Allah? Magani aka yi miki ko? Yawa, da ce aka yi miki za a nemo maniyin wani mutum daban a haɗa da namijinki, ko na wata mata daban a haɗa da namijinki, to kin ga wannan shine aka wuce gona da iri. Amma kasancewan wani Allah ya sa yana da ilimin da ya gano cewa ke mahaifarki a rufe take, in an buɗe ciki zai shiga, muna fata Allah ya sa a buɗe lafiya, kuma Allah ya sa ciki ya shiga lafiya, kuma Allah ya sa a samu 'ya'ya masu albarka. Malam, bai wuce minti 10 ya rage a sha ruwa ba sai jinin al'ada ya zo, ina azumi ya kare hajiya? Eh, sai kuma a rama wannan azumin ko da minti 1 tak ya rage a rana ta faɗi a jinin al'ada ya zo, wannan azumi babu shi hajiya, sai a rama shi. Malam, ko ya halasta ga mai azumi ya yi brush? Eh to, yin brush, goge baki, babu laifi. Abinda ake gudu makilin ɗin. Shi makilin ai yana da zaƙi. To kaga in ka goga makilin a bakinka, matsalar shine in ka haɗiye, azuminka ya kare. Kamar yadda in ka kurkura ruwa a bakinka, in ka haɗiye da gangan, azuminka ya kare. To shi ma brush daidai yake da kurkura ruwa, daidai yake da shaƙa ruwa. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa wa baligh fil istinshaq illa an takuna sa'iman. Ka kai matuƙa wajen shaƙa ruwa sai in kana azumi. Me yasa aka hana ka shaƙa ruwa da ƙarfi in kana azumi? Saboda tsoron kada ya wuce. Me yasa aka hana ka kurkura ruwa da ƙarfi in kana azumi? Saboda tsoron kada ya wuce. To haka nan in kai brush kuma ka sa makilin, makilin kuma akwai minti, akwai zaƙi, madda ce. Kaga kenan in ba ka yi hankali ba, za ka iya kurkura ka ji ɗan zaƙi zaƙin na a ƙarshe ka haɗiye. So da haka abin da aka fi so, ka yi makilin ɗinka da asuba, Kuma ka yi bayan an sha ruwa. Da rana kuma sai ka dinga amfani da aswaki, shi ma aswakin wannan
Bauri ko ɗaci.
Itace-itacen, furzar, tikar, sai mai kuma furza, tika, itace itace. Aha. To sai ka me? Sai ka tofar da shi, shi ma kada ka haɗe shi. Wani ce, malam, ya halasta ga mai azumi? To mai tambaya tana cewa shin shi kafinta ne, sai wani ya kawo masa, mai tambaya yana cewa shi kafinta ne, sai wani ya kawo masa aikin buga allon bugun ƙasa, amma ban san na hakan ba ne, sai bayan ya karɓa sai wani ya gaya masa, to ya kamata ya yi? Ai shi allon kala-kala ne, akwai na larabi, akwai na li'irabi, akwai na bugun ƙasa. Allon da ake zuba yashi a kansa, ai malaman zaure ma da shi suke mana tafsilin bayani. Sai a ce maka sallah ta kasu kaza, farillar ta kaza, nafilar ta kaza, sallah akwai kaza, akwai kaza, neman ruwa akwai kaza, akwai kaza. Sai an buga maka a jikin wannan allon ake maka bayani dalla dalla. Sannan ko akwai masu aufaku, akwai masu hisabi, akwai masu ramli, akwai masu fidda taurari, akwai masu fidda hisabi. So da haka abubuwan da ake da allon yana da yawa, kama wannan allon ne na jikin garo da ake sawa. Ai kaga ana rubutu da yawa shi abubuwa da shi. Shi ma kuma za a iya yin bokancin da shi. So mutum ya zo ya ce kai masa allo, kawai kai masa allo. Sai ka tabbatar lalle kana da yaƙini abin da zai je ya yi da shi shine zai saɓa Allah, to kaga ba za ka taimaka masa wajen saɓan Allah ba. Sai ka ce ba za ka yi ba, ya je wani ya yi masa. Amma ya zo ya ce kawai kai masa allo, ba ruwanka da wani mai zai da Allah, ba abin da ya shafe ka, je abin kirki ko abin tsiya rage nasa, kai dai kawai kai masa allo. A wani mutum ne ya zo zai sai ruwa a gurinka, ko ya zo zai sai abinci a gurinka, ko ya zo zai sai wani abu da asali a gurinka kai yin sa halal ne, amma shi zai juya shi ya aikin sako da shi, to ba ce sai ka bi shi ka ga me zai da shi ba. In ana irin wannan bincike, abubuwa da yawa ba za su yi ba. Yawan waɗanda suka musulunta, alhamdulillahi mun samu waɗanda suka musulunta da yawa. Za ku ga mun sake sabon tsari saboda rayuwar wasu ta ɗan shiga matsala sakamakon ganinsu da ake a kyamaranmu. Sai suka samu matsala, har ma wasu aka yi attacking ɗinsu a wasu gurare da suka shiga cikin inda ba musulmi ba. To shi yasa muka canza tsari, waɗanda suka zo za su musulunta muna musuluntar da su a bayan fage, sannan sai mu karanta bayani game da yadda suka musuluntan da kuma inda suka fito ba tare da an ga fuskarsu ba. Akwai Alheri Kenneth mai shekara 27, ta zo ta karɓi addinin musulunci ta koma Hawwa'u. Akwai Jamila Usman mai shekaru 27, ita ma ta karɓi addinin musulunci, abbanta a Jamila Usman ɗinta. Akwai Faith Silas ya shekara 18, ta karɓi musulunci ta koma Fatima. Akwai Joshua Yakubu, ya karɓi musulunci shekararsa 27, ya koma Abdullahi. Akwai Res Yakubu mai 18, ta koma Fatima. Akwai Veronica Patil ko Patril ko Patril Patril Patrick ko mai shekara 42, ta koma Aisha. Akwai David Iliya mai shekara 18, ya koma Dawud. Akwai Ila Ɗanjuma mai shekara 23, ya koma Muhammad yanzu. Akwai Dikos ko Abdullahi Dikos, sunanta Dikos, Dikos ko Dukos Abdullahi mai shekaru 26, ta koma Fatima. Akwai Yambali, Yambali ko Yambali Sunusi, eh? Yambali Sunusi mai shekaru 24, ta koma Hafsat. Akwai Rejoice ko Rejoice Obida mai shekara 20, ta koma Fatima. To waɗannan su ne su 11 da suka zo suka karɓa addinin musulunci, amma ba a ga mun zo da su a nan mun sa fuskar su a kyamara ba, saboda mun hango wata illa da abin yake yi musu da kuma wata ƙofa da ake buɗewa. To shi yasa tunda dai musuluncin ake so a yi tsakani da Allah, ba sai an ga fuskar mutum ba, sai mu ba su security, mu ajiye su inda Ba kowa ma zai san sun musulunta ba, saboda wasu sun fuskanci matsalar hari da duka da cin mutunci da suka shiga wasu gurare, wannan fuskar tasu. Sannan ko mun samu mutum ɗaya shi kuma wanda musuluncin nasa bai yi ƙwari ba, da ya fita kuma sai yake amfani da wannan. To shi yasa abin muka ga ƙara mu canza strategy ko yau ba, saboda shi musulunci kullum wayayye ne. To shi yasa duk wanda ya zo zai musulunta, sai mu haɗa shi da 'yan kwamitin mu su je gefe, a bashi addinin musulunci, a canza masa suna, a sa shi a makaranta, a bashi ilimi, a koya masa abu, a ji bukatunsa, a tallafe shi, a taimake shi ba tare da fuskarsa ta fito a fili ba. Sai wanda muka ga hakan ba zai cutar da shi ba, sai mu fito da shi. Wanda kuma muka ga a ɓoye shi shi ya fi, da sai mu ɓoye shi, mu bashi addinin musulunci. Allah ya tabbatar da mu da su a musulunci. Taliya katan 19, shinkafa buhu 19, 25 kg, daga wani bawan Allah, ya ce a masa addu'a Allah biya masa bukatunsa. Sai ƙur'anai guda takwas daga ƙungiyar kare mutunci ta matasan jihar Gombe. A'a, ƙungiyar matasa. Allah ya shirya da matasan jihar Gombe baki. Akwai 2,500 daga ɗaiɗaiku, Allah biya musu bukatunsu. Sai masu neman addu'a, ina barin addu'a, bayana na ciwo har ba na iya tafiya. Allah ya baka lafiya ko Allah ya baki lafiya. Sabbin musulunta biyu na buƙatar addu'a, ɗaya ta yi hatsari a Nafel, ɗaya an yi mata tiyata. To Allah ya ba su lafiya. Ina neman miji na gari, Allah ya kawo miji na gari. Allah ya shirya mana da matasanmu, Allah ya shirya da mu baki ɗaya, Allah kuma ya amsa buƙatunmu baki ɗaya. Allahumma inna nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-mannan ya badi'a as-samawati wal ard ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inna nas'aluka al-jannata wa na'udzu bika minan nar. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wala hawla wala quwwata illa billah.